Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Kamar yadda muka saba gabatar muku da yadda mata kan fuskanci matsalolin rayuwa daban-daban, ciki har da na auratayya. A yau shirin namu ya duba yadda wasu mata kan ci zarafin mazajensu ta hanyoyi daban-daban. Irin wannan cin zarafi na fitowa ne ta hanyoyi daban-daban, cikinsu har da ƙin ladabi ga mai gida da azabtar da shi, a wani lokaci ma har da lakuɗa masa duka. Ko menene dalilin faruwar hakan, kuma ina mafita? Baƙinmu sun haɗa da wani magidanci daga jihar Bauchi da matarsa ke cin zarafinsa, wanda ya buƙaci a sakaya sunansa. Sannan Zainab Abdulmumin Isa, masaniyar zamantakewar ɗan adam daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Amma kafin nan, wakilinmu Ibrahim Malam Goje ya aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
A rahotonta na baya-bayan nan, hukumar yaƙi da safarar bil'adama ta Najeriya wato NAPTIP ta ce ana samun ƙaruwar yawaitar yadda mata ke cin zarafin maza a ƙasar, lamarin da ya zama babban abin damuwa ga al'umma. Malam Sani Isa shine yayan wani matashi da matarsa ta lakaɗawa duka har ta kai ga ya samu karaya a hannu. Ya yi bayani kan abin da ke jawo irin wannan matsala.
Ta matar tana karatu har ta je matakin PhD. To amma hala irin mazajen da take gogayya da su ne take ganin mijintan as if useless. Tana masa ganin ko bai isa ba ko ya kasa da sauransu ire-iren irin wannan da he take cin zarafinsa, tana mai da shi kamar irin ko ɗan aikanta ne ma.
Wata babbar matsalar cin zarafin da maza da dama ke fuskanta idan sun rabu da matansu ita ce hana su gani ko kuma ɗaukar 'ya'yansu. A cewar Malam Shehu Muhammad, ƙwararre kan daidaiton zamantakewar aure, matsalar kan ɗauko asali ne tun daga gida.
Ka ga namiji matansa sai abin da ta faɗa a gida tana masa tsawa, ka ji ana ce masa mijinta ce, bai isa komawa gida ba, jikinsa yana ɗarɗar. Sannan kuma a yawancin lokatai ma, misali a wasu wurare za ka samu watan har dukan mijinta take yi. To irin wannan gaskiya yana jawowa tun farko daga gidan da ya kamata ka yi aure, ka auri 'yar namiji ba 'yar mace ba.
Cin zarafi kan ɗauko salo iri daban-daban, sannan mata irin su Zainab Bature na kare kansu da cewa tilas ce kan sanya su cin zarafin maza, saboda wani lokacin mazan kan gina su kan ƙarya daga waje.
Akwai ƙaranci na ta iya yiwuwa ta auri mijin ga abin da take tsammani, in ta je sai ta samu akasin haka ko kuma sha'anin yau da gobe.
Mafita daga wannan matsala a faɗin ƙwararru ita ce haɗin kan iyaye da shugabannin al'umma don daƙile wannan ɓaraka da ake samu a zamantakewar aure.
RFI.
To madalla, an gaishe da Ibrahim Malam Goje da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da magidancin da matsalar ta shafa, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa.
Sai ka gama ɗauko yunwanka da damuwarka wadda kana cikin mafushi, idan baka samu abinci ba kana dawowa ya ce maka ba a yi ba, ko kuma ai na ce maka kaza. To kaga wannan lokacin he ka ji ɓacin rai da ƙuntatawa ya fi wanda ka taho da shi. Bacci ma wani lokaci ba za ka iya ba, wanda ko da ka samu abincin daga baya bare nuna ka ci abinci ba, ko ba za ka nuna karsashin cewa ka ci abinci ba. To gaskiya ina samun wannan ƙuntatawan fiye da inda ake tsammani, musamman ta wajen iyalina.
To amma kai bayan hakan ya same ka, ma'ana gashi ka dawo da daddare ko da rana kana buƙatar abinci a ce maka kawai babu, bayan kai ka san ka kawo kayan abincin.
To wani lokaci ba ma bin ta dokin zuci, nakan yi haƙuri ne sai na fita, tunda ana kan samu masu indomi da kwai ko masu shayi. To idan ka sha ka ɗan ci wannan daidai gwargwado, saboda yanayin tsadar rayuwa yanzu in ka ce za ka yi ka cika cikinka ne bayan abinci abun nan, shi ma wannan zai ƙona maka rai. Ni nakan ɗauki kan cewa kurin na je in samu ko da abin da dai ɗan riƙe min ciki ne zuwa safiya.
Amma me yasa kake ga mata suke yin haka ne?
Ka san mantuwa ne suke da shi.
Suna ganin cewa akwai abin da ka ce musu ka tsawatar da su kan cewa kar su yi kaza, sai su ga kaman ka tursuna musu ne. Amma idan suka zo suka same ka, za ka gaya musu akan dalilin da ya ce kar su, musamman mukan samu matsala ne akan batun zuwa unguwa. To babban matsalan da ake samu kenan.
Kai menene shirinka yanzu nan gaba? Za ka bar abin ya ci gaba da tafiya haka?
Shiri na dai a wannan lokacin zan ƙara ƙoƙari ne na mawayar mata da kai, na kira su kansu, ba ma na kai ƙaranta ba, irin dattijai, in ce muna so a dinga mana ƙarin haske akan yaya kiwon lafiyar mu yake, 'ya'yanmu yake idan suna wannan abin. Shin iska in ya taɓa su suna samun matsala, ko kowa a lokacin damuna in ruwa ya duke yaron mu yana samun matsala? Ko da irin maternity nan za su dinga zuwa su kansu ma'aikatan jinya ko ma'aikatan lafiya su yi bayani akan wannan. Ni ina ganin zai taimakar da gidana da ma iyalan wasu, musamman wanda suke fuskantar irin wannan ƙalubale.
Wai ni raina, wai ni raina, wai ni raina, wayo ni Allah raina. Soyayya ce da babu masu rabawa. Shirgi ɗaukan shirgi kalka ni, mota ɗaukan mota kalki ashe ni, kalki ashe ni sai na je inda
To masu saurare, Group Soga kuka saurara daga Jamhuriyar Nijar ɗauke da waƙar Waini Raina. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Zainab Abdulmumin Isa, masaniyar zamantakewar ɗan Adam kuma mai ba da shawara akan yanayin zamantakewar aure.
Yawancin al'umma a tunaninsu idan aka yi maganar cin zarafi, sukan ɗau cewa cin zarafi akan ci zarafin yara ne ƙanana, sai kuma cin zarafin mata. Kusan wannan shine cin zarafin da ya fi ɗaukan hankalin al'umma a duniya da kuma gurare wato da ake da ko ƙasashe masu tasowa. Amma alal haƙiƙa cin zarafi yakan shafi kowa da kowa, wadda batun cin zarafin maza ɗaya ne daga cikin cin zarafi wadda al'umma sukan ɗauke shi ba su san cewa sukan yi shi ma ba su san cewa cin zarafi ba ne. A namiji walau babba ko yaro, abin da ake nufi da cin zarafinsa wato sun haɗa da dama. Shin duk namijin ma da a ce yana tsoron ya koma gidansa, wannan abu cin zarafi ne. Ma'ana me yasa yake tsoro ya koma gidansa? Saboda iyalinsa, shin za ta masa faɗa? Kai hatta namiji yau idan ya samo abinci, mace ta rena wannan abincin da ya kawo mata, shi ma cin zarafi ne. Kai mace yau ta ga ɗinki, namiji ya mata ɗinki, mijinta ya kawo mata, ta ga na wani matar wani kansila ko matar ciyaman ko matar wani ɗan siyasa ko matar wani ɗan kasuwa hamshaki, ta danganta cewa ita irin wancan take so a kawo mata, lallai sai ya kawo mata. To ɗayan biyun ne, ya je shiga sata ko ya je shiga fashi ko ya je shiga ɗauke-ɗauke ko kuma ya je ya sa kansa ina zai samu, shi ma cin zarafi ne. Ka zo gida ba a maka girki akan lokaci ba, cin zarafi ne. Ai kai kake fita ka nemo, to ka nemo ɗin ka kawo sai aka ce ma ba a girka ba, watakila saboda bai dace da ra'ayinta ba, an ci zarafinka. Wasu matan hatta su ne da su ɗau hannu su daka namiji saboda suna tunanin sun fi ƙarfinsa, cin zarafi ne. Wasu kuma matan ba ma batun duka ba, kai akwai mazan ma manya ne da ana musu faɗi, shi ma cin zarafi ne.
To amma kamar mutumin da ya samu kanshi a irin wannan hali, me ya kamata a ce ya yi kenan? Me shawara ka gare shi?
To abin da ya kamata a yi, mafita guda ɗaya ce zuwa biyu. Shi ɗaukan hukunci a hannu ko ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. Sannan akwai waɗanda ake kira waliyai, waɗanda duk abin da kai in ka ga haƙurin ya yi ka gaza irin haƙurin da za ka yi, ba wai rabuwa da matar shine mafita ba. Abin da za a yi shine abubuwan da kake ciki kar ka ji tsoro, domin mazajen ana cin zarafinsu amma suna tsoron su je su faɗa saboda kar a musu dariya. Matata tana dukana, barin iya zuwa gurin waliyai na ba nata za a ce aini namiji ne, wannan ragwanci ne ma wannan ma. To irin wannan tunanin akwai abin da ake kira phobia a turanci, tsoro, tunanin a'a kar in zama an kunyata na a cikin al'umma ko a je ana nuna ni cewa matana tana dukana. Ah, to za ta iya jima rauni. Me yasa ba za ka kai gurin da a sassanta ta ba? Tana jin maganar iyayenta. Don me yasa a ja mata kunne kuma ita ma ayi alkawari da ita ta bar dukanka? Ba wai ka kai ta gurin hukuma ba, an ka kai ta gurin hukuma ka daɗa ingizawa ne. In yaƙi ne a cikin sasanto, to za ka iya kai ta gurin hukuma da ta dace domin a je a sasanta wannan abin, ba wai rabuwa ba.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya a gare ku masu saurare, ya matsalar nan ta cin zarafi daga matan aure da wasu magidanta ke fuskanta? Wace shawara ko kira kuke da ita a kai? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Bauchi, Ibrahim Malam Goje, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.